Baba Suda, Sarkin Labari.
Ɗan ƙaramin yaro ne a tsumman goyo, amma daga an yi mar faɗa bai gamsu ba, sai kawai a ga ya ɓata rai, ya ci magani kamar zai kai duka.
Za a gan shi ya ci magani, ga irin jariri yana kallon mutane kar.
To abin fa ya ruɗe mutane, ana cikin mamaki, sai aka gano cewa ai wai dama tun yana ɗan jariri ma idonsa a buɗe kar yake kallon kowa.
Yara ma ba komai ake haifa ba illa kwamfuta. Yara ne da ake haifar su da tsananin wayo.
To wasu dai suna ganin irin hanyoyin da iyayen na yanzu ke bi wajen samun su, da ma kuma yadda ake da su tun suna cikin gabanin haifarsu.
Iyayen ne ake ta shan ko tablet ne ko mene tun ana ciki.
To wasu dai suna ganin ba wani nan, wai ai addu'ar da ci gaban ilimin na zamanin nema yasa ake haifar yaran a yanzu da wayansu kar ba irin na daɗin kundin ɗin ba.
Akwai canji na zamani da kuma yanayin cima na abinci da kuma yanayi na iyaye yadda aka dukufa wajen addu'o'i da azkar.
To wai shin wanne ne ba wanne ne ba?
To gaskiya a fahimta ta.
Idan mun je cikin shirin, masana lafiya a zamanance za su yi muhawarar ilimi da malaman addini, majiya za ta kasance. Su kuwa limaman Juma'a a nan Kano sun fara martani akan sabon matakin nan da hukumar shari'a ta ce za ta fara ɗauka akan wasu masallatan na Juma'a.
Ai Allah yana cewa makon namu azumin hata na basu rasulan.
To, limamai sun fara martani da ayar mu'azzibina, maji ko ina ta karkata, don mun jiyo ‘yan agaji ma suna faɗar yadda ake takokawa da su.
Gaskiya muna tattarna da su don samari ne matasa irinmu.
To za dai mu jiya abin yake, su kuwa samari sun fara takalar faɗa a gun ‘yan mata, a wani salon neman rigimar azumi ya taho, gwara ai baran-baran dan kar ai hidima.
Wallahi da gaske ne, saboda kar su ba da Ramadan basket, eh, samarin sai su gudu su daina kiranka.
To wasu dai sun gano wayan, sun ƙi kula su ai faɗan, dole sai sun hidimar.
A'a, ba na bari.
Gaskiya dai ban biye masa ba.
Kai kaji ‘yan san banza sun ajiye yangar da jan ajin, yanzu su akewa, saboda za su karɓi kwandon azumi da kayan sallah. To maji ko samarin suna da sabuwar dabara ko kuwa dai an riƙe su ba gurin gudu. A shafukan sada zumunta kuma labarin sama mai sana'ar wasan Hausa da TikTok ɗin nan ita ce ta gayyato EFCC ta face majina da ₦1000 a bar shan iska.
Wallahi mura ke damuna.
Tabɗijan, kai ka ji wai murar ‘yan dubu-dubu ce take damunta, to za dai mu jiya suka yi da EFCC ɗin. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Gwamnatin jihar Kano ta amince da kashe fiye da naira biliyan 3 domin faɗaɗawa da gyaran hanyoyin da ke kewaye da kasuwar Singa domin inganta hanyoyin shiga da kuma ƙarfafa harkokin kasuwanci. Da wata kuwa hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta gana da shugabannin manyan kasuwannin jihar domin tattauna hanyoyin samar da sauƙi a farashin kayan masarufi yayin watan azumin Ramadana da ke gabatowa. A nan kuma fitaccen malamin addinin Musulunci nan da ke nan Kano, Dr. Abdallah Usman Umar, ya ce kuskure ne idan an bayyana cewa an ga watan azumin Ramadana amma mutum ya ce ba zai ɗauki azumin ba. A don haka mutane su kiyaye domin gujewa fushin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Daga sashin labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ismail Bala da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata.
Wanda ya kalli batun yanda wasu mazan bayan sun ɗauko rana wajen gwagwarmaya idan sun dawo gida wai ba za su yi wanka ba.
Za mu fara karanto saƙonnin ra'ayoyin naku da saƙon Abba Shehu, inda yake cewa, tab gaskiya matan aure kuna ƙoƙari, fatan dai Allah ya gyara mana mazajen, amin. Shi kwa saƙon Muhammad Shehu ɗan gora cewa yake, gaskiya waɗansu mazan sai a hankali domin ba sa son yin wanka. Haris Idris cewa yake, Baba Suda, wannan ƙalubale ne ga maza domin tsafta tana ɗaya daga cikin imani. Mu je ga saƙon Hafsat Lawan inda take cewa, ai kam ni yana dawowa nake ɗora ruwa, ko da ya ce ba zai yi ba sai yayi. Awal mai shayi cewa yake, ai gaskiya maza masu irin wannan halin suna ba da maza. Allah ya sa masu wannan halin su daina. Mu karkare da saƙon Abdulmajid Ahmad inda yake cewa, ai Baba Suda, lamarin babu daɗin ji domin kuwa ana samun irin waɗannan mazajen, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara mana tsafta.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda a yanzu ake haifar jarirai da wayansu ba irin na da ba, sai ka ga ɗan jariri idansa a buɗe yana kallon kowa kar, kuma kwana kaɗan ma ya fara gane mutane har ma wata dariya yake musu. Nan da nan sai ka ga ya fara yin zama da rarrafe, kafin a fargama a ce an yaye shi har ya wuce dabo yana yin tafiya, nan da nan ya girma ya yi wayo ba irin na daɗin kundin ɗin ba. Kuma tun yana ɗan ƙaramin yaro ma wani daga an yi marfaɗa bai gamsu ba sai kawai ka ga ya ɓata rai yana ta cin magani kamar zai kai duka.
Zan ji an ce an haifi yaro, za a gan shi ya ci magani, ga irin jariri yana kallon mutane kar.
Yara ma ba komai ake haifa ba illa kwamfuta. Yara ne da ake haifa su da tsananin wayo.
To abin fa ya fara damun mutane kenan ana cikin mamaki, sai aka gano cewa wai ai dama yawancin yaran na yanzu tun suna ‘yan jarirai idan su ma a buɗakar suke kallon kowa. Kuma hannunsu ma wasunsu duk a buɗe ake haifarsu, babu dunƙuli irin na da wanda mutanen daɗin suke cewa alƙawarin Ubangiji ya ɗauko.
Kamar yadda muka taso muka sani, aka haifi jariri hannunsa ma a dunkule yake, dan zai iya wata 3 bai buɗe wannan hannun ba.
To wasu dai suna ganin wai ai sun baro shi tun a can, saboda irin hanyoyin da iyayen na yanzu ke bi wajen samun su, da ma kuma yadda ake da su tun suna ciki.
To ta bakin ƙala rawu ya ce wai iyayen ne ake ta shan ko tablet ne ko mene tun ana ciki. To kaga dole yaro ya tashi da wannan abubuwan. Ni ma fahimta ta ta yi daidai da ta malam ƙala rawu.
To ba za mu iya cewa komai ba, sai dai mu ce zamani ne kawai. Saboda kaga kuma addu'o'i na kwanciya da iyali duka wayansu ba yin sa ake yi.
To wasu kuma suna ganin wai ai ba wani nan addu'ar da ci gaban ilimin addinin nema yasa ake haifar yaran na zamani da wayan su karɓa irin na daɗin kundin ɗin ba.
Akwai canji na zamani da kuma yanayin cima na abinci da kuma yanayi na iyaye yadda aka dukufa wajen addu'o'i da azkar. Ai duka da wancan lokacin da wannan duk zamani ne na Allah, ko ba ka ba? So gaskiya yanayi na addu'o'i da ƙarfin addu'a haka shine abin da yake ka.
To wai shin yanzu wanne ne ba wanne ne ba, don wani dai an kulle masa kai ya rasa ma ina zai kama.
To gaskiya a fahimta ta.
Don haka dai al'amari na Ubangiji kawai. Don in kace kowa ko don abinci da muke ci da makamantansu, eh to ƙwarai ana samun abinci na yanzu wanda ya fi na da daɗi, amma kuma ta gefen kuma akwai haɗari. Saboda haka kawai dai wannan al'amari dai gaskiya mu bar wa Allah kawai lamarinsa.
To ko me masana lafiya a zamanance za su ce a kan batun? Suda ya ja jakadunsa Fatima Hassan Garko da Zara Usman sun haɗu sun jiyo fatawarsu ta hannun Musa Abdulkadir Magashi da ke asibitin Kumbotso.
Cimakar abinci da mutane suke ci yanzu, suna cin abubuwan masu gina jiki. Cikin yana samun wadatacciyar kulawa fiye da baya. Iyaye suna zuwa awo, awon nan yana kula da lafiyar uwa da kuma jaririn da yake cikinta. Wannan su ne sauyukan da aka samu wanda da za ga iyayenmu ko kuma wanda suka gabace mu ba sa zuwa awo, sannan ba sa shan magunguna da za su ƙara lafiyar jiki da kuma na yaransu a ciki.
To ko su kuma malaman addinin Musulunci ya suke kallon batun a tasu mahangar?
Malam Ali Ɗan Abba, kuma kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta nan jihar Kano, ya yi jawabi.
Wannan ba wani abu bane, tsari ne na Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci abin da ya so a lokacin da ya so, ko saurin girma ko tsayuwa ko budewar hannu ko budewar ido da sauransu. Wannan tsari ne na Allah tabaraka wa ta'ala, yakan yi abin da ya ga dama, tare da cewar ɗin a yanzu ma akwai wanda kuma ba shi da saurin girma, akwai wanda kuma idan nasa baya buɗewa da wuri, akwai wanda baya buɗe hannun da wuri da sauransu. Dan haka mu fawwala wa Allah tsarinsa da abin da ya ga dama a lokacin da ya so domin aiwatar da shi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Harazimi Aminu Sidi Mai Zoɓo, ya ce lokaci ya canja, gudu yake abinsa, shi yasa su ma yara ake haifar su da wayensu, su yi sauri su gama abin da za su yi su koma zuwa ga babban sarki. Dan Hajiya Kwanar Sumaila, ga sakonka, kace a gaskiya wannan ya samo asali ne tun daga iyaye mata, da fatan za ku tashi lafiya. Da dai bai karin bayani ba, a nan muka bar abinmu. Wani ɗan liti ta ce wallahi haka abin yake, abin akwai mamaki matuƙa, sai dai ba abin mamaki ba ne ba tunda zamani ne yanzu, kuma Allah shine mai zamanin. Fatan mu dai Allah ya shirya mana zuriya baki ɗaya. Habib Muzammil Fage kace ai tun shekara ta 2000 aka daina haifar mutane sai dai yaran aljanu, domin an daina addu'a. Wani ra'ayi kenan na musamman daga Habibu Muzammil Fage. Amma Amar Alhami Dan Goro cewa ya baba su da ai ba ma iya masu wayo kaɗai da saurin girma ake haifa ba a wannan zamani, har da kyawawa. Mu dai fatan mu Allah ya bamu 'ya'ya masu albarka, amin. Aliyu Ibrahim Dan Hassan kace 'yan magana sun ce sarki goma zamani goma. Kaji yaro ɗan shekara 8 zuwa 9 yana ɗauko maka zance na nutsuwa ga kuma hankali a ciki. Kai wani lokacin ma har da ilimi wanda za ka iya samu a zancen nasa, ikon Allah. Sadiq Gimba Muhammad kace ai ni ana wa tunanin maganar saurin girma na faruwa ne sakamakon bambancin abincin da da kuma na yanzu. Yanzu an fi amfani da abinci mai gina jiki da ma sauran azuzuwa na abinci. Amma maganar wayo kuwa na faruwa ne sakamakon canjawar ɗabi'u da wayewa ta mutanen yanzu. Na so ɗaukar ra'ayin Abu Abdullah Yakubu Sharaɗa da Safiyanu Mustapha Gaya da ra'ayin Abdulaziz Awal Musa Indabo, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka Soron Ɗinki.
To me dala kai dai a wannan batun ka zama tamkar ruwa biyu, amma fa ba zulwa jahaini ba, domin dai yaran irin na daɗin kana da su har ma irin na yanzu. Allah dai Ubangiji ya sa mu dace, amin. To nan kuma limaman Juma'a a nan Kano ne suka fara martani akan sabon matakin nan da hukumar shari'a ta ce za ta fara ɗauka akan wasu masallatan na Juma'a, waɗanda suke rufe hanya idan za a yi sallar ta Juma'a, ta ce kotu za ta fara kai su. Kamar yadda kwamishina na biyu a hukumar shari'ar Malam Ali Ɗan Abba ya jawabi.
Daga yau ya zama doka kada wani masallacin Juma'a ya sake rufe hanyarsa a dalilin cewar yana yin sallar Juma'a. Hanya ta al'umma ce, hanya haƙƙin kowa ce. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma ya jan hankali. Don haka wani shi bai da lafiya, wani ba nan zai sallar ba, wani ya riga ya sallar neman kuɗinsa zai tafi, to kar ka tare shi ka hana shi samun biyan buƙatarsa. Kuskure ne wannan abin da ake yi, domin idan ba a yadda ba, duk inda muka samu sun yi kunnen uwar shegu, to gaskiya za mu ɗauki mataki na shari'a akan wannan masallacin. Kuma ƙofar mu tana na buɗe wajen samun shawarwarin kowa da kowa.
To limaman fa duk da suna goyon bayan matakin kare mutuncin hanyar don kiyaye haƙƙin al'umma, amma fa sun fara martani da ayar nan ta wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula.
Ai Allah yana cewa makon namu azumin hata na ba'asu rasula. Kamata yi kafin hukumar shari'a ta ce za ta ɗau mataki, kamata yi ta fara ce mana to yanzu mun fullo da wani tsari da za mu haɗa kai da hukumar Hizba wadda za a tsaftace irin waɗannan Abubuwa da yake faruwa ba ma musun cewa mutum ne wata larura a tsare masa hanya, wannan makartun da hanya ta jama'a ce.
Mu muna ƙara ƙarfafa wa gwamnati, wato hukumar shari'a, gwiwa, wato ba kotu ya kamata a ce an kai ba, a kirawo limaman wannan masallatan a yi musu nasiha tukuna. Idan sun ƙi bin abin da shari'a ta ce, to shikenan sai a kai su kotun, domin shari'a ta hana wato mutum ya zo ya kalli hanyar ma da mutane ke wucewa ya kafa sallah, ballantana a ce ya toshe wa mutane hanyar da za su wuce.
To su kuwa ‘yan agaji a nasu ɓangaren cewa suka yi, a wasu lokutan idan ma an saki hanyar to matasa ‘yan ɗafa feda sai ta nuna liman ya yi kabbara suke zuwa su ne suke rufe hanyar, ai ta kokawa da su ana yin tirna.
Ba su tashi zuwa da wurwuri ba sai liman ya ce Allahu Akbar, sai kaga sun zo fi sun shimfiɗa. Za mu ƙoƙarin mu ɗauke ta daga kan hanya, mu matsar da ita, mu ce mu ba su rufe hanya ba. To a irin wannan ma kaga muna rigima da wasu masallatan, su lalle lalle sai sun rufe hanyar nan.
Gaskiya muna tattarna da su dan samari ne matasa irin mu, muka ce su matsa sai su yi tauri.
To ya kamata dai mutane su kiyaye yin shimfiɗar sallar ta Juma'a a hanyar, za mu je ga samari. Don wasunsu yanzu har sun fara takalar faɗa a gun ‘yan mata, a wani salon dole sai an raba gari azumi yana zuwa wai ba za su yi hidimar kwandon azumin da kayan sallah ba. Haka suka shaida wa jakadun Suda Khadija Aliyu Adam da Halima Ahmad Sulaiman.
Wallahi da gaske ne, saboda kar su ba da Ramadan basket.
Ana takalo ki faɗa, ke kaza da kaza menene?
Eh, samarin da kayan sallah sai su gudu su daina kiranka.
To wasu dai sun gano wayansu sun ƙi kula su a yi faɗan, wai dole sai sun hidimar ko ba sa so.
A'a, ba na bari.
To ai dama na san zai gudu ne, duk azumi haka yake yi.
Ni gaskiya dai ban biye masa ba.
Kai kaji ‘yan san banza sun ajiye yangar da jan ajin yanzu su akewa don saboda kawai suna son su karɓi kwandon azumi da kayan sallah. To ko su samarin suna da sabuwar dabarar guduwar ko kuwa dai an riƙe su ba gurin gudun, jakada Nasar Yusuf Yaroro ya jiyo wa Suda.
In aka ce za a yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, abu yayi yawa. To shi yasa gwamma mafitar ta mu sai mu duba, sai mu ga ai gwamma mu rabu da su zuwa bayan sallah sai a ci gaba.
A kwamfamun ne bayan sallah za a koma.
Su ma watakila ba mu kaɗai ne da su ba.
To kowa dai ya ci ladan kuturu dole masa aski, ka sha waya hello hello cikin dare ana kashe maka murya don azumi ya zo ka ce za a yi rigima don ka gudu, riƙe shiran budurwa sai ya yi miki kayan sallar har da kwandon azumin gaba ɗaya. Kuma yanzu za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji yadda can a shafukan sada zumunta labarin sama mai sana'ar wasan Hausa da TikTok ɗin nan ta ɗauki bidiyon kanta tana ta face majina da ₦1000 sabuwa fil a ɓarshen iska, wai murar 'yan naira dubu-dubu ce take damunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon, akwai batun ɗaya da ta kasance a cikin 'yan Kannywood kuma a yanzu take sharafinta shafukan sada zumunta, wato Sama M Inuwa. Faifan bidiyon take yawo a shafukan sada zumunta inda aka hango ta ɗauko ₦1,000 ta face majina da ita tare da ciwo ita fa mura ta dame ta.
Wallahi mura ke damuna.
To sai dai fatin yi hukumar EFCC ta yi awon gaba da ita tare da cewa da zarar ta kammala bincike za ta miƙa ta gaban kotu, inda mutane ke cewar ita wannan ai hukuncin ta na daban ne, ya za ki face majina da kuɗin ƙasar ki? Ra'ayin wasu kuwa cewa suke hukumar EFCC kun burge mu, sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar yaran ta gansu take face majina haka wata ran za ta neme su ta rasa, sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar ina ma mabukaci kika samu kika bawa, wataƙila hakan ya sanadiyar shiga ki aljanna. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da shugaban ƙasar nan Bola Tinubu ya tura bataliyar sojoji garin Kwara bayan da ake zargin 'yan Boko Haram sun kai hari gurin tare da kona gidajen mutane da kuma sanadiyar mutuwar mutane sama da 150, inda mutane ke cewar Allah ya ji kan musulmai ya gafarta musu ya kuma ci gaba da kawo mana ɗauki, amma Najeriya sam akwai gyara a cikinta. Sai kuma wasu da ke cewar zuwa yanzu ya kamata a ce a ware rana guda ɗaya domin ɗaukar mataki na kai tsaye a zahiri akan harkokin tsaron ƙasar nan.
Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.